الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Juma'a, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 31 ga watan Mai, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 96 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. A karatunmu da ya gabata mun kwana inda mala ya ce wa minha, har ila yau yana daga cikin abin da za a fahimci ƙa'idan manhajin salafiyanci da yake gudana a kan dar'ul mafasid muqaddamun ala jalabul masalih. Mala ya ce anna min usul ahli sunnati wal jama'a, yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a shine luzumul jama'a, lazimtan jama'a. Mu ba ma barin inda jama'an mu suka kalla. In ka ga mun bar inda jama'an mu suke, to sun bata ne, kuma an faɗakar da su sun ƙi faɗakuwa, to sai mu rabu da su don kan mu zama ɓatattu duka. Amma wani fahimta da wata nazariya ba ta sa mu bar inda al'ummanmu suke. An fahimci wannan da kyau? Ba ma raba kan al'umma annabi don ina neman matsayi ko ina neman kuɗi ko ina neman suna, abinda malamai suke kiran shi da hubbu zuhur ko hubbu shuhura ko hubbun riyasa da sauran irin waɗannan abubuwan da ke sa kaga matasa suna ta yin fitan kafa. Wani ya ja tsabbace ɗan ɗibi 'yan tawagan shi, wani ɗan ja wasu 'yan tsaki ko wasu 'yan tantabaru, haka haka dai za ka ga mutane suna ta yi. To waɗanda suke waɗannan aiki ba ahalus sunna ba ne. Ko da sun kira kansu da ahalus sunna, ba su san mecece sunna ba. Amma in sun san meye sunna a bisa fahimtar magabata, ba wani dalili cikin dalilai da zai zo ya sa wai dan an ba laifi ka ce bari ka raba kan musulmi. Ba wannan. Lokacin da aka ɗauki matakin hora Ka'ab ɗan Malik da sauran abokan shi da ba su je yakin Tabuka ba, inda a wannan zamanin ne da ta nutun mutane sun babbata. Sarkin Gassana ya aiko mai cewa ya zo, ga mulki, ga kuɗi, ga ɗaukaka, ga yalwa. Yana gama karanta wasiƙan, a gaban ɗan saƙon ya jefa ta a tanda ya ƙona ta, ya ce hazi a shaddu min tilka. Kun gane wannan da kyau ko? Mu ba komi ba ma rabuwa da al'ummanmu haka kawai, in dai ba sun kama tashan daji ba. Mala ya ce wa tarku qitalil a'imma, kuma a wannan manhaji namu bai halatta a fito a yaƙi shugabanni ba. Yana daga cikin yaƙan shugabanni yi masa zanga-zanga da yi masa tawaye da fitowa gidan rediyo ko TV ko mujallu ko tashan sadarwa na yada zumunta na kan lantarki, social media. Bai halatta zuwa ci zarafin shugaba ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ko a miƙe ana faɗin maganganun da zai zubar mai da kima da mutunci a gaban talakawan shi. Sam sam a manhajinmu wannan ba daidai ba ne, ba za mu yi ba, Ba mu yadda a yi ba, ko ba za mu goyi bayan mai yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Malam dan ya fassara ma ka gane suwa ake nufi, ce ai a immatul juri, azzaluman shugabanni, mugaye masu satan kuɗin mutane. A manhajinmu bai halatta a masu tawaye ba. Balantana gwamnatocinmu da muke da su yanzu, wanda mafi rinjayen abin da ya fi karkatuwa a kansu shine da yawansu masu gaskiya ne, masu amana ne, masu kiyaye alkawari ne. Ɗan adam ba ka raba shi da kuskure nan da can. An gane wannan? Cin da dai su ɗin nan ba fa annabawa ne da Allah maɗaukin sarki ya aiko su ya sa musu rigan isma ba, ko ba mala'ikun Allah ne da za a ce la ya sunan Allah ma amaru. A mutane ne irina irinka. An gane wannan? To amma a mafi rinjayen zato da tsammani, to ana sa ran mutanen kirki ne. Haka ne? To azzalumai ma mugaye bai halatta a yi masa tawaye ba, irin su Hajjaju bin Yusuf Sakafi mai kashe mutane a gaban jama'a. Sabon manzan Allah sanda suke raye yake shugabantansu ba su mai tawaye ba. An gano wannan? Akwai sahabbai a zamanin shi, akwai manyan malamai. A immatul jur, mugayen shugabanni. Wannan manhajin shine manhajin da duk annabawan Allah suke kan shi ba. Domin ba ka da wani annabi cikin annabawa da ya fito na fito da shugabannin da ke jagoranta a zamaninsu, babu. Da ko Annabi Musa da Fir'auna ya riƙe wutan kafirci da cutar da su, gudun hijira suka yi nufin yi. Fir'auna ya biyu su, Allah ya nutsar da shi a ruwa. Annabi Ibrahim guje ma sarki Namarud ya yi, bai haɗa mutanen shi ya ce a mai tawaye ko a mai zanga-zanga ko a yaƙe shi ba. Annabi da garin Maka ta zafi ya ga ba zai yiwu ba, ɗiban wasu ya tura su Habasha, shi kuma ya Madina. In ka bi annabawan nan duka, ba wanda ya faɗa da shugaban zamanin shi. Hatta annabi fa a yaƙin Badar da Uhud da Ahzab ba fa shi ya je ba, su suka zo. Kare kan shi yayi. Inda sun yi zaman su ba su zo ba, ba san da annabi zai je masu. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? A ka'idan musulunci ba ka cewa wai ka da ƙungiyar jihadi, wato wannan ƙungiyar jihadi ne, wannan bida'a ne, ba shi a musulunci kwata-kwata. A cewa ga wasu jama'a ko sun ware kansu wasu 'yan jihadi ne, ba a taɓa yin wannan a musulunci. Sai dai gwamnati ta yi ƙarfi tana da sojoji, dalili cikin dalilai yana sa sojoji su je suka yi farmaki. Amma haka kawai a ce wai an kafa wannan, annabi bai yi ba, ba wani cikin malaman farko wanda ya wannan. Shi yasa duk wani abin da zai tada fitina, fashi da makami ne, ba shi a cikin manhajinmu. Garkuwa da jama'a bai cikin manhajinmu. Sara suka, 'yan shara, 'yan rashin mutunci duk bai ciki. Duk abin da zai tada hankalin wani bil'adama, shugaba ne ko wanda ake shugabanta, kun ji a cikin manhajinmu babu, komin zaluncin shi. Shi sa ko da za ku je ku samu sakar karo su ci tsoro kuke ji, ku ce mun ji. Kai ka san manzan Allah baya jin tsoron kowa. Don ko faɗan Badar da Uhudu tare da kai ne ya zo, ba kallo shi kai ba, shi ka faɗan in ya zo. Da ganin shugabanmu ka ga hawan gwarzo, kafin rai gudu suka yi tun bai kawo ba. Amma a Maka bai faɗa da gwamnatin su Abu Lahabu ba, gwamnatin su Abu Jahal, gwamnatin su Abu Sufiyan, duk da muguntan da ake ma jama'an shi, kullum haƙuri ke cewa a yi. To mu dama wannan manhajin imtidadi ne na can, muka ce shi za mu koyo. Ba ma rigima da wani a cewa shugaban ma'aikata ya zo da wani abu na mugunta, ya ɗaɗɗaga mai kwali ana mai ihu. A manhajin mu ba a yi. Kun gano wannan da kyau ko? Kisan kana kan wannan manhajin, mu ba za mu yi ba, ko da mu an cuce mu, ko da an kware mu, ko da an mana ƙarya, ko da an ci zarafin mu, duk abin da aka yi mana za mu kai ma Allah ƙara kawai mai shiru. Lokacin da aka raka kawo Malam Albani ana rufewa ba CDD ba sadada, za mu je mu bi kotu a bisa ka'idan ƙasan a ba mu belin shi, su ƙara kama shi a gaban mu, su ƙara rufe shi. Jama'a, mun yi ma wani zanga-zanga nan suka riƙa zuwa da jami'an tsaro ana barazana ana waye, mun yi tada hankalin wani? Muna tafiya ne akan manhajinmu da jama'a ba mu sauka akan manhaji. Diyan da wani zai ce kun tsorata, mu ce eh, tsoron ya samo asali ne.
In ma dai tsoro ne, kai ka san ba tsoro ba ne. Yadda muke matasa zaryan, inda za mu sauka mu ɗauko manhaji hawariji ko manhaji shi'i, da ƙasan nan babu sauran zaman lafiya. Amma dole ne ku gaya ma ɗalibanku a makarantu, ku gaya ma mutanenku a masallatai, ku faɗi ma matanku a makarantun islamiyya, ku gaya ma duk wanda za ku gaya ma, manhajinmu manhaji ne na haɗuwa a cikin jama'a, manhaji ne kuma da ba a yakan shugabanni da cin mutuncinsu da yi masa zanga-zanga da fito na fito da su. Mu ba ma yi. In kana kan wata jam'iyya, je ke jam'iyyanka don Allah. Amma kan wannan manhajin an ce je ka yi suka ka za ka ce a'a, mu manhajinmu ba a wannan. An gano wannan da kyau ku? Shi yasa ya ce a immatal juri, mugayen shugabanni, wa tarkul qitali fil fitina. Sannan na gaba, idan fitina ya taso, mu a manhajinmu ba ka shiga cikin wannan fitina ya faɗa da kai. An fahimci wannan da kyau? Yanzu rigiman Boko Haram fitina ne, an gane? To a mu ba cewa to ga wasu musulmi ana masa kaza, a wannan yan fitina ne, ba ka shiga cikinsu. Idan wani tashin hankali ya taso tsakanin wasu ana rigima, to mutumin kirki janye jikin shi yake a cikin rikicin, baya shiga. An gano wannan? Kamar yadda sanda fitina ya taso ka bayan kashe Sayyidina Usman, dukkanin mafi yawancin sahabbai janye jikin su kai ba su shiga ba. Ba ka yi irga sahabbai 20 a cikin rikicin, janye jikin su kai ba su shiga ba. Mu ba ma shiga cikin rikici, duk yadda aka ɗauko shi ba za mu yi ba. Ko me, ko kana cikin ƙungiyar ƙwadugo ta shirya zanga-zanga ga shugabanni, in dai kana kan wannan manhajin kakka shiga. In kuma kana daga cikin masu faɗa can sama, ka gaya musu babu kyau, a bari, a je a zauna da shugabanni a magana da su. In sun ce ba su gamsu ba kuma, ba a buga masu tebur. An fahimci wannan? Ba a tsawa a kansu, ba a cewa za mu ziga talakawa, za mu tunzura al'umma, ba a ce masa haka. An fahimci wannan da kyau? Sam sam ba a yi. Wannan shine manhajinmu daga bakinmu. An gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa wa jima'u zalika dakhilun fil qa'idatil amma. Duk waɗannan abubuwan ya shiga gamammun waɗancan ƙa'idoji, fi ma iza ta'aradat masalih wal mafasid, ta yadda idan maslaha da kuma mafsada suka yi karo, wal hasanati was sayyi'at, ga aikin lada ga aikin sabo, aw tazahamat, fa innahu yajibu tarjihur rajih minhuma. To dole a dubi wanne ne yafi. An gano wannan da kyau ko? An sa dokan ta ɓaci, duk wanda ya fito yin sallan magariba da isha'i a masallaci, jami'an tsaro za su kama shi, a je a wahalar da shi, a kulle shi, a tozarta shi, iyayen shi da iyalan shi su shiga cikin halin kunci. Sallan kuma Allah ne ya ce ka yi ta a cikin jama'a a masallaci. To yanzu masalih da mafasid sun haɗu, wanne ya kamata a gabatar? Mafsada shine sallan sai ka yi ta a gida, sai ka kwanciyanka da iyalanka, su kuma su ta gadon ku kuna bacci. Kun gano wannan da kyau ko? Shikenan, zauna lafiya. Yau da a ce akan wannan manhajin kowa yake ko, ba wanda zai tawaye ma da za a sa dokan ta ɓaci, wallahi babu shi. Ko me aka yi, ba wanda zai. Jama'a mun gane? Sannan idan ya zama za ka yi wa'azi, wa'azi alheri ne, wa'azi shiriya ne, wa'azi musulunci ne, aikin annabawa ne. To amma fa in kai wa'azin zai haifar da kashe-kashe da buge-buge da kone-kone, a jima al'umma da yawa rauni. Kaga wa'azi aikin lada ne, wannan kuma ta'addancin da zai biyo bayan wa'azin ka shi kuma sayyi'a ne. Sai ka auna wanne ya kamata, sai ka janye wa'azin dan al'umma zauna lafiya. An fahimci wannan da kyau ku? Idan ka je ka samu 'yan zafin kai, sai su ce kalmar Allah za a faɗa, 'yan iska su ce kar a faɗi, ka ce aka bari sai sun gane. Annabi zuwa yake yi samu kafirai a Makka, ya ce kuna son maku wa'azi? In sun ce eh sai yayi, in sun ce ba sa so sai gaba. Shi waɗan wanda ma Allah ya aiko kenan ba, ballantana kai wanda ka tsinci hadisi ya ce ka taya shi aiki ka kama, Ka ce za ka sa kanka a cikin rikici. An fahimci wannan da kyau ko? Abubuwan ana bin su a bisa tsari ne, a bisa saiti ne, a bisa yadda manhajiyar take. Ba ka za ka ce Ibn Taimiyya bai da ɗalibai? A lokacin da aka riƙa sa Ibn Taimiyya a gidan yari, ana mai sharri, ana mai kage littattafai fa aka riƙa rubuta da yawa don ɓata Ibn Taimiyya. Min aqtabil kazzabin Ibn Taimiyya al-Harrani. Maganganun banza iri iri ba wanda ba a yi ba, amma ɗaliban shi ba wanda ya ce a yi zanga-zanga ko a ɗaga kara. Ba abin da ba a gaya mashi ba. Mun karanta da ku a kasa 90 ko 60 da wani abu nan. Za ka ce Ahmad dan Hanbali bai da ɗalibai sanda aka kama shi a kulle shi wata 28? A ina ta da fitina? Ba ka cewa Imam Malik bai da ɗalibai? Eh, a sanda sarki ya sa aka mai duka har ya kasa ɗaura hannu a ƙirjin shi? Ba ka cewa ba su da ɗalibai. Yanzu ba ku yi mamaki ba, a ƙasan na aka kashe Malam Jafar, aka kashe Malam Albani, amma Zariya da Kano kotan tabara ba kashe ba. Sau da kan wannan manhajin muke. Mun gano wannan da kyau ko? Amma 'yan ashabu shimali da yake ba akan wannan manhajin suke ba, ba wanda aka kashe fa, kawai zanga-zanga aka yi aka ce su daina, amma har yau sun hana kansu zaman lafiya, sun hana al'umma zaman lafiya, kullum sai zagin shugabanni suke. To kaga waɗannan akwai bambanci tsakaninmu da su. Su waɗannan battalun ne. Ya kamata jama'a ku gane wannan kuma ku fahimci wannan. Mu haka manhajin mu yake. Duk wanda wannan manhajin ya gamsar da shi to yawa ya zo. Mu 'yan karatu ne da aiki da shi. Shi yasa babanmu yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. Simple. Mu ba mu ce ka fahimci addini da tsiya da rigima da ta da hankali ba. Ba wannan. Muna kimanta na gaba da mu. Duk wanda Allah ba shi dama a kanmu za mu martaba shi. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. To shine sai mala yake cewa fi ma iza a izdahamat al-masalih wal mafasid. Za a irin wannan ne idan ya zama maslaha da mafsada sun yi karo. Wa ta'aratul masalih wal mafasid, aka samu irin wannan karo, fa innal amra wan nahya idza kanat mutadamminan litahsil al maslaha. Mala ce duk inda umarni ko hani ya zo, kuma wannan umarni ko hani ya ƙunshi samar da maslaha wa daf'u mafsada da kuma tunkuɗe ɓanna, fayunzar, to sai a duba fil mu'arid lahu, akwai abin da ke karo da shi. Wannan umarnin in aka bi akwai maslaha, hanin can in aka nisance shi akwai maslaha. To shin abin umarnin da nisantan hannun kuma akwai wata mafsada wacce za ta faru in aka yi wannan? Fa in kana ma ya futu min al masalih, in ya zama abin da za a asara na maslaha, aw ya hasulu min al mafasid, ko kuma abin da zai faru na ɓanna aksar shi ya fi maslahan yawa, lam yakun ma'amuran bihi, ba a sa ka kai wancan umarnin ba. Kun gane abin da malai yake nufi? Yanzu an umarce ka da yin abu, amma an ka je wajen akwai mafsada. Misali, an umarce ka da yin sallah amma fa ka yi alola. Sai aka ce wajen alolan can akwai wani kumurcin maciji yana nan, duk wanda ya je wajen zai sare shi. Kaga alola maslaha ce, amma kuma rayuwanka ka je maciji ya sare ka, ka raunata ko ka mutu, shi ita kuma mecece? To wannan umarnin alolan ba wanda ya sa ka. Kun gano wannan da kyau ko? To ba ƙasan da kuma za a taimama, nemo wani waje kai taimaman kawai. In taimaman ta samu ya sallan mata ne ba kawai kai koyaya. Jama'a kuna gane addinin nan mai sauƙi ne ko? Shi wani addini bai da wahala. Ka tashi da asuba ga janaba, kuma ba ka iya wanka da ruwan sanyi ba. In ka yi wanka da ruwan sanyi za ka yi mara, ka ɗauka ba komai sai mara. Ko kuma in ka yi wanka da ruwan sanyi har ka zo a gama sallan kana ta sosai sosai, kana bankare bankaran ƙaiƙayi. Yanzu wannan abin da zai faru na mara da ƙaiƙayi menene? Mafsada ce. Yin wankan ko mece ce? Maslaha ce. To in suka yi karo, to sai a tunkuɗe wancan maslahan kawai, sai a kau da mafsada, sai a ce yi taimama je kai sallah a haka. Jama'a kun gano wannan da kyau ko? Ba fa wani wahala da kunci a cikin harkan addinin nan. In ka ga wahala da kunci ko wallahi wani matsiyaci ne ya kawo.
Amma wallahi ba addinin ba ne. Ba wani abu mai wahala. Kun gano wannan da kyau? Ba wani abu mai wahala a cikin shi. Duk abin da ya yunkuro zai baka wahala a shari'a, sai ka ji an ce bisan. Yanzu kalli irin maslaha da mafsadan ke cikin sallan tsoro, jin da aka tsara yadda ake gudanar da sallah. To in ba addinin musulunci wanda yake gudanuwa kan wannan manhajin ba, wallahi al'umma cikin matsala za su rayu, kuma a kora mutane cikin addinin. Kaga al'umma sun zama ga abin da suka zama. An gano wannan? Ana zaune misali kun kafa gwamnatin musulunci, sai wani inyamuri sai zo sai ya sha giya, sai aka kawo mai za mai bulala, sai yan goyin suka ce a kawai daga ba kuɗin shi ba ne? Aka ce kuɗin shi, a'a. A to ba yana son giyan ya sha abin shi ba? Sai aka ce a cikin addinin an hana. Sai ce to yan ba mu san an hana ba. Ka ce to tashi ka tafi. So da idan aka yi mai bulala a wannan lokacin ku cin da wancan tunanin ya shige su, in ba sa aka yi ba to za a samu matsala. Shi ne abin da ya faru da Sayyidina Usman lokacin da ya zo aikin hajji Amina. Ya ce shi cika sallah zai yi. Ustazi aka yi ta karo. Ya ce to ai shi ɗan garin ne. Malamai sun yi bayanin me yasa Sayyidina Usman ya cika sallah. Aka ce tsoro ya ji, baƙi sun zo da yawa aikin hajjin nan. Idan aka ga khalifa ya yi raka'a biyu, duk wanda ya koma gida zai ce yanzu sallan azahar da la'asar da isha ya raka nawa ne? Biyu ne. Kafin ka shawo kansu ko mafsadan da za ta faru tana da yawa. To saboda maslahar raka'a biyun shi sai haƙura. Kuma sahabbai da ke limanci a tantunansu gaba ɗaya sai suka daina yin raka'a biyu, su koma raka'a nawa? Hudu, saboda jama'a. Duk da suna da yaƙinin annabi biyu yayi, amma jama'an da suka zo aikin hajji zamanin Usman sun ninninka na zamanin annabi su 100. Ba iri ɗaya ba ne. Umar ya buɗe ƙasashe da yawa an shigo. Kun gano wannan? Yanzu kalli maslaha, amma wanda bai gane ba ba zai fahimci me yasa ba. An je yaƙi an dawo an samo kuɗi, sai annabi ya ɗibi mafi yawancin kuɗin ya raba mutane, ya ta raba musu. Waɗanda yake tare kuma yana su kokobo. Akwai maslahan da ta sa shi wancan abin ne. An gano wannan? Saboda in aka hana su ko to akwai mafsada kuma. Allah akwai wanda yake tare da kai don waɗannan kuɗin ne. In ka hana shi akwai matsala ko, to ɗibi ka bashi. Shi yasa hukuma za ka ci ta ware wasu kuɗi sunansu na security. To ta irin waɗannan masu tsawon bakin ko suna cikin harkar security don a zauna lafiya. Akwai wanda in ba a bashi ba zai je ta zagi, to sai a ɗiba a basu. An gane? Sai a ɗauka a basu. Amma mutane ba su fahimci wannan ba ko, Allah za ta samu matsala, ana karo. Kuma su za su yi ta ganin mu gashi kayan aikinsu ne, ana wa'azi ana mai, sai zo su ji irin wa'azinmu kuma ya sha bamban da abin da ransu kuma yake so. Sai sha bamban. Ina fatan jama'a kun gano wannan ko? Akwai dalilai da yawa da ya sa manzan Allah ya wasu abubuwa. Ɗauko sulhun Hudaybiya, gaba ɗayan Hudaybiya akan wannan ƙa'ida aka kafa shi. Garinsu ne. Annabi ya zo zai shiga garin da jama'a, ba za ka shiga ba sai baɗi, ya ce ya yadda. In ya matsa sai ya shiga garin nan, Allah kaɗai ya san adadin waɗanda za a kashe ko waɗanda za a raunata. Maslaha ne ko wannan ko mafsada? Ko ma ba yaƙi tsakaninmu shekara 10, ya ce ya yadda. Muhammadun Rasulullah suka ce wannan sanabe ne, a goge shi, Muhammad dan Abdullahi muka sani. Bismillahir rahmanir rahim suka ce wannan kuma wani irin sabon salo ne, bismika Allahumma, da annabi ya ce a cire. Tsiya suke son ai, to ba za a yi ba. Da baɗi ya zo an shiga garin ko ba shiga ba? Sanda annabi ya koma ya samu daman yaƙin Khaibar ko bai samu ba? Abubuwa da dama sun fito cikin waɗannan masalih ɗin. Shi yasa idan kana aiki da wannan ka'idan ko, wallahi ko gidanka ka shiga ka ga matanka ta tashi da bala'i da zagi da cin mutunci ko, to sai ka duba ka ga da yi mata shiru ta gwangwaje tsiyanta ta gaji ta kwanta ta yi bacci. Da ka tashi ka mammauje ta ka koma kana tura dattawa neman sulhu. To wanne fi? Eh?
Ba ka bata ta ɗibi tsiyanta ba? Nan kawai. Ta yi wa azilatun habbat bilelin talumuni. Matsiyaciyan cikin dare ta tashi tana ta zagina. Haka wani bajahile ya ba da labari. Shi mutum ne mai kyauta. Ita kuma tana gana, a to in ya gama kyautarwa, in ya mutu me za su gada? Kai kenan kullum abin da ka samu, iye haka ake yi, kaza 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 kaza. Ya ce falan ma galad fil laumi, ran nan da na ga za ta wuce gona da iri wajen zargi, qultu la haqsidi, sai ce mata, ke saurara, a azila ma yudriki anna maniyati, ke masifafiya, kin san ran da mutuwa na zai zo? Eh, ila sa'atin fil yawmi aw fi duhal gadi, mai yiwa da rana a yau ko kuma safiyan gobe. Yace zarini, ki banni, fa inna maliya ma qadi ma qada, abin da na kashe naki ne, amma me min mali idza khaffa uwati. Ce fa inni ra'aytul qabra, ya ce ni na ga kabarin bakhilun bi malihi, mai ruwa da dukiyan shi, ka kabri fatilin fil bitalati mufsidi, kaman kabarin mai ɓanna da dukiyan shi, duk iri ɗaya ne. Tara jiswata ne min turabin alaihima, kawai ƙasa ne zaka an tsiba nan, an tsiba can, duk iri ɗaya ne. Ba warewa ce wannan kabarin mai kyauta ne a yi shi da yawa, wannan ko marowaci ne a yi, duk iri ɗaya ne. Cike kiyale ne. Mun ka ɗauki wannan ko za ka zauna lafiya. Ranta ya ɓaci, tana ta shan ƙanshi, ta ya ta sha na kwana 2. In kuka zuke ƙanshin ba za a zauna lafiya ba. Shi za kana kallon me maslaha me mafsada. To ta ci kwalanka ta ce billahi lazi, sai ka kalli wannan yar tantabarin, in kai mata one blow za a yi 48 die ne gaba ɗaya. To sai ka ce to shi ya haƙuri, ya aikin kisan kin fa ƙarfi na, ya haƙurin Allah ya da ai ba za a ƙara ba, ina neman, ina tuba, ina neman gafara, a zauna lafiya. Haka ne. Ita da kanta da za ta je gidansa ta gaya ma uwarta ga abin da ya faru, sai ta ce ke ki ƙara. Din kila ba maki a wani shekaru na can baya uwarta ta taɓa shan mari sakamakon abin da ta yi. Kun gano wannan da kyau ko? Akwai abubuwan da in ka kalli maslaha da mafsada ko, za a zo a zauna a dandali a zunduma maka zagi, sai ka kalli mai zagin ka, ƙarfin kuɗa, mutuncin kuɗa, ya darajan ka yake wajen surukanka, ya kiman ka yake cin unguwa wajen al'umma. Kar ka suke ka tanka mashi. Akwai wanda zai je aka kawai shiryo maka sharri da ɓatanci, ya zo yana yaɗawa, kana tanka mashi ka kunna ma abun wuta, kana banza da shi, cikin maganan zai wuce. Wannan ka'idan ne kullum muke gaya muku, wasu ku suke cewa tsoro ake ji. Ko kun san ba tsoro muke ba. Tuntun nake gaya muku, idza na taqas safihu fala tajibu, ka'idan manhajin mu ne. Wawa na magana kakku an sa mashi. Fa khairun min ijabati sukutu, mafi alheri daga an sa mashi kai me kai shuru. Sakattu an safihi fa dhanna anni, wawa ne ne mashuru, wai sai ya tsammanin wai ni ayaitu anil jawabi, wai na kasa in ba shi ansa ne. Wa ma ayaitu, shi ya san ban kasa ba, shi ya san ko ni waye wajen zance. Fa in kallamtahu farrajt anhu, ina tattaunawa da shi sai damuwan da yake da shi sai ta sauka, ya ji hanna ji sanyi sanyi. Wa in khallaita, kana watsi da shi ba ka ba da ne mutu, takeici zai kashe shi. Ko matanka ni tana masiba kai mata zai ce kana ji na ina ta magana ka mai da ni yar iska. Ka ce to ba wa'azi kike ban ba, ina sauraron ki ne. Nan da kyau ko shiru kawai zaki ka ce to jama'a to na kada wuya ne, ranta ne ya ɓaci, duk abin da ta yunkuro ta faɗa kakka ba ta ansa, ka ce mi ce to Allah wala, sai ka zauna lafiya. Duk tsiyan da ta yunkuro ka ce to. To shi ne sai mala ya ce lam yakun ma'amuran bihi bal yakunu muharraman, abin da ma zai haifar da mafsada yin shi haramun ne. Iza kana mafsadatuhu aksaru min maslahatihi, idan mafsadan ya zama ya fi maslahar. Mun gane yanzu misali irin yadda ake yin temama, a za a ce ka samu ƙasa kallon kwashi kafa ka kalli gabas. Yanzu wannan da Allah jama'a, wannan temama ba ta kama da irin ta annabi ba. Ai shi annabi temama yake shaf shaf.
Kun gano wannan da kyau? In ga yadda ake taimaman a bango kawai za ka kana tafiya kawai za ka yi taimaman ka ka wuce. Wanda kuke tafiya tare ma bai ma san kana yi ba. Saboda idan taimama ta fi alola wahala, to me amfaninta? Ita fa an kawo ta ne ta sauwaka alola. Al'umma annabi, kuna fahimtar wannan? Yanzu misali, bari buga muku misali na ƙarshe sai mu tashi. Yanzu irin yadda muke sallan ashan a nan, ai kamata in so samu ne Alaramma ne ke jan mu sallah, ai a zo ai me, ai dogayen surori ko? To akwai wata mafsada a wurin dogayen rako'in nan da jan kira ai ta yi, maslaha ce babba, amma akwai mafsada. Me mafsadan? Masallacin na da zafi. Ku gano wannan da kyau ko? Masallaci akwai zafi. Wannan mafsadan ya sa muka yi me? Eh, muka ce a sassauta. Idan kuma muka ce to a yi tsawon amma a yi da sauri, to kuma shari'a ta hana jan Alkur'ani da gudu haka, shi kuma akwai mafsada shari'a. To a yi kaɗan sai a yi sallan yar git don jama'a samu sarara. Jama'a, kun gano wannan da kyau ko? Yanzu jama'a da dama za zo, to ya suke yin kaza kuma su ne suka karanta ga kaza ga kaza, sai mun ce kai baka san manhajin da muke tafiya a kai ba. Nassoshin a ƙarƙashin manhajin suke dukkan sun ka ɗibo su ka zuba, sai ga ana tafiya da nassoshin tsaf yanda annabi ya aiki da su ne. Annabi fa yana sallah, in ya ji kukan jariri ya niyyar tsawaita sai ta kaita. Me yasa? Tsawaitawa maslaha ne, a bar uwan jaririn a raba mata hankali, shigo menene mafsada ce. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Shi yasa mu a ka'idanmu na manhajinmu, duk abin da ya taso maka komai ka kasa tafi da shi daidai, to ka tuntuɓi malaminka. Shi kuma in bai sani bai tuntuɓi malamin shi, saboda kar ya fassara nassi da kuskure a saɓanin manhaji, zai samu matsala. An fahimci wannan da kyau ku? Zai samu matsala. Ko matsalan bayan ta taso ba fa karama ba ce, babba ce, babba ce. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Cin da magana tana da tsawo akan wannan manhajin, gobe ma za mu ƙara buga wasu misalan insha Allah. Don me? Don a gane. Yanzu misali, gemu sunna ne, annabi ya hana aske shi. Amma za ka shiga aikin soja ko ɗan sanda ko immigration ko custom, NDLEA ko SSS ko wane ne, su kuma sun ce sai ka aske me. In kuka ga aske gemu, to kuma ka'idansu ba za su ɗauke ku ba, sai arna zai su aske su yawa. Barin arna a ciki mafsada ne, barin gemu maslaha ne gare ku, to ku aske shi don ai maganin me wancan mafsada din. In ka ce sai an kawo maka ayan da ya ce a aske, to ai babu. Kai ma neman aya tsiya-tsiya, ai wannan shi kan shi ma mafsada ce. So da zamanin annabi sojoji annabi sun aske gemu ne? Ai ba su aske gemu. Ina fatan mun gano wannan. Kuma ka san ko ka sani ko kar Allah ya sa ka sani, akwai sojojin da suna rayuwa a cikin gari tare da al'umma da gemunansu, kuma sojoji ne, wasu 'yan sanda ne, wasu SSS ne, wasu kaza ne, soja ne amma bai taba zama a bariki ba. Ƙarshen ta yana can lecturer ne a jami'a. Duk abin da ake yana gaya ma hukumar tsaro ga abin da ke faruwa. Kila ɗan jarida ne, ko nan kuna shirya za ku yi gwamnati lalata, kawai zai ga dare guda an ji an tare gida an kwashe abubuwan. Ya ake aka sani? Kila shugaban wurin ma jami'in tsaro ne, ba ku sani ba. Me yasa ake kawo waɗannan abubuwan? Gudun mafsada. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.